Su iyayen yaran a lokacin ba su da kuɗin. To yaran za su ga haka, ce Ƙur'ani ko baya kira irin wannan. Daga wannan lokacin ake saɓa wa manufofin Alƙur'ani in an tafi akan wannan. To abin buƙata shine wasu irin wannan su dinga dubawa sosai. Ni dai a makarantar mu mun kwatanta. Lokacin da za a yi, na ce ni na yadda dukkanin ɗaliban da za su sauka maza zan musu abu iri ɗaya da kuɗina. Matan zan musu da kuɗina. In aka yi kowanne ya ba da 2,000, wanda za a ba shi allo da kuma satifiket shi kenan. Saboda a hutar da yara daga shiga cikin wannan gararin, wayansu iyayen su dinga cewa za ma su fidda 'ya'yansu don bayan da za su yi. To Annabi alaihi baya kallafa wa kowa takalifi. To da haka irin wannan ya kamata a lura da shi. Kuma shi ma yana da cin abin da muka yi ta jan hankali, kamar yadda malam ya faɗa ɗin cewa zamanin tahfizi ne ba kitaba. Shi ku Ƙur'ani sunansa Alƙur'anu ko sunansa Alkitabu. Tagwai ne, sai an yi rubutu, akwai Arrasmul Usmani, akwai kuma karatu ɗin. Idan ka karanta karatun ya fita daidai, ka zo kai rubutun da bai daidai ba, shi ma an samu matsala. Dole sai an samu tagwaitaka. Ga Ƙur'anin a karance, ga kuma shi a rubuce, yanda kowane harafinsa zai fito. Sannan gurin kantugu ɗin shi ma sai mutum ya kiyaye, domin bambancin tsakanin rubutu na Alƙur'ani da kuma rubutu na imla'i suna da bambanci, sai a kula da wannan. Saboda haka a ƙarshe kawai abin da nake cewa, a wannan zamani namu, abin da ya kamaci masu ilimi mu canja alhidabul Ƙur'ani, wato yadda za mu yi magana da Ƙur'ani mai wa duniya ta fahimta, shine a gabanmu yanzu. Mutane magabatanmu na farko su sun yi wa Alƙur'ani wannan. Lokacin da musulunci ya zo, aka sami nasara, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, aka yi yaƙin Badar, aka ambace ta Yawmul Furqan. Furqanin nan abin da ake nufi, wato da abin da aka sani a duniya in za a yi yaƙi, wanda ya fi yawa, ya fi ƙarfin makami shine da nasara. Amma da aka zo Badar, sai zamana mai yawa, mai ƙarfin makami shi aka karya. Me ya jawo? Saboda wannan suna ɗauke da wani ilimi da Alƙur'ani ya zo da shi wanda wancan ba su da shi. Babu son zuciya ko ɗaya, suna rayuwa ne akan inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. To suka samu wannan nasarar. To bayan Annabi alaihi salam suka shiga yaƙe-yaƙe, suna buɗe garurruka. Duk garin da suka je sai su tarar irin su Farisa, irin su Rum, suna da hadara da ci gaba irin nasu su gada kaka da kakanni. Su kuma sun zo da nasu sun cinye su da ƙarfin soja. Su kuma wancan suna da hadarar da ba su da ita, to saboda haka sama za ta koma ƙasa. Dole wanda ka cinye shi da ƙarfin soja, shi kuma yana da ilimi da hadara da baka da ita, to sama za ta koma ƙasa, kai za ka komo ƙarƙashinsa, shi kuma zai zo sama da kai. Sai suka ce, to ya Ƙur'ani ne ya ba mu dama muka yi wannan nasarar, mu koma gurinsa. Sai suka duba suka ga Alƙur'ani yana ɗauke da wa'insu kalmomi masu nauyi a larabcin ma. Saboda haka sai aka fito da ulumu tafsiri, kaga hadara islamiyya ta fito. Sannan sai suka ga cewa shi Alƙur'ani littafin shari'a ne. Littafin shari'a ba a iya fassara shi sai da muzakkira. Ko a nan Najeriya, tsarin mulkin Najeriya da ake yi, ba a iya fassara shi sai a Supreme Court. Saboda haka ina muzakkira Ƙur'ani take? Su ne a hadisin Rasul alaihi salam. Sai suka samar da ilmul hadisi riwayatan wa dirayatan. Kaga an sami hadara guda uku ta musulunci ta fito. Sannan sai suka duba, sai Ƙur'ani yana da usulubi wanda yake mai kyau, salis, mutamasik, wadih, qawi yake da shi. Saboda haka nan da nan sai aka shiga ilmul adabi, aka dinga zuwa da adab, sai aka fito da ilmul adab. To sannan sai suka Ƙur'ani yana da zahiratu tahaddi, yana zuwa ya ce ya ƙalubalance, fatu bi suratin min misli wa da'u shuhada'akum, sai aka fito da naqadul adabi. Sannan sai suka duba Alƙur'ani yana da wato haƙiƙa da majazi, innaha la ta'mal absar. Kuma gashi mun gama kafi ba za su kirgu ba, ya ce ko ba a yi, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Nan da nan sai aka fito da ilmul balaga. Sannan Ƙur'ani yana ɗauke da tarihin mutane, ya faɗi cewa al'umma kaza da kaza da kaza sun yi kaza kuma aƙibarsu ta zama kaza. Nan da nan aka fito da ilmul tarih. To.
To wannan su a lokacin sun daga Ƙur'ani duk aka fito da wa'annan, saboda haka hadara islamiyya ta mamaye ko'ina. To mu a yanzu akwai buƙatar alkhidabul islami, mu kalli alƙur'ani mu ga yadda za mu yi addressing ɗin ala. Misali, alƙur'ani ya faɗi Irama Zatul Imad. To idan muna so a yanzu da ilimin archaeology, field archaeology da excavation archaeology, idan ka ɗauki fassarar da za ka yi a discovering ɗin ita Irama Zatul Imadi, to mutane za ka mallaka suna da yawa. Sannan in ka dubi da Alƙur'ani ike magana, wani lokaci rikicin da duniya take ciki kusan da yawa akwai rashin fahimtar kiɗabul Islam. Yanzu mutum talaka sai bai ƙirji ya tara mutane ya ja yaƙi, ya ce ya ba su umarni a yaƙi, a yaƙi wani, a yaƙi wani. Kaga alkiɗabul islami na Alƙur'ani ba a gane shi ba. Duk abin da ya shafi yaƙi to ba da mutum ake guda ɗaya, da waliyil amri ake. In janahu salmi fajnaha laha, ba na kowa ba ne sai na waliyil amri. To da ka ɗauki filabin waliyil amri ka ɗora shi a kanka, to za ka rikita al'umma. Idan an zo aka ce fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, wannan alƙali ne zai yi. In mutum individual ce zai ɗauka, sai a samu matsala. To wannan irin wannan ya kamata a ce a yanzu mun yi la'akari da Alƙur'ani ta irin wannan maganganun da yake yi, da kuma ƙarshe mu gane cewa ba a yin fataucin fatawa. Ka ɗauko fatawa daga wata ƙasa ka shigo da ita nan, saboda duk abin za ka ba da fatawa ta haƙiƙul manaɗi ake buƙata. Yanzu mutumin da yake so ya ce idan mutum ya saki matarsa a nan ƙasar sai an raba dukiyarsa biyu an ba ta rabi, kaga bai daidai ba. In a ƙasashen Algeria sun yi suna su daidai suka yi, saboda matar ita ce take taimakawa tun daga farkon aure a dinga kiwon raƙuma a waye, tun yana da raƙumi ɗaya ko biyu sai zama yana da raƙuma dubbai. In ya kore ta, ta gama shan wahala da wata za su sharɓi daɗi. Sai shari'a ta ce aka yi fatawa cewa lalle a bata wani abu ko a raba a bata rabi. Kaga nan mu ba mu da irin wannan. Saboda haka dole ne sai mun lura da alkidabul islami, ya za mu dinga fuskantar alam a cikin maganganunmu da muke da Alkur'ani, da kuma irin abubuwan da ya zo da su masu zurfi, kamar na dafatin amshaji ɗin nan da ake so a fitar, kamar wannan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ibi. Kaga shi ma kiɗabun ne Qur'ani wanda za a fuskanci alam, wanda Sayyid Qutb a cikin Fi Zilalil Qur'an yayi ta sukuwa, yayi ta sukuwa, amma bisa kuskure. Na gabatar da fefa a Jami'ar Bayero, na gabatar a Ahmadu Bello University akan Daurul I'rab fi Tahdidi Ma'anil Kitab. To a nan gurin ne na fito da cewa Sayyid Qutb duk maganar da bai lura da kalmar baina ba. Duk abin da ya faɗa akan adibbul hadis, dukkan masana likitanci idan suka duba za su gane kuskure ko sai su ce Ƙur'ani ya tafi ba daidai ba. Ya ce bai gane gurin ba. Saboda haka muka yi bayani a wannan, aka zo da kalmar baina, ita ce tuhaddidul ma'ani, cewa baina sulbin rajul wa tara'ibihi, baina sulbil mar'ati wa tara'ibiha, haka Qur'ani yake nufi. To irin wayannan abubuwan ya kamata a ce an yi, ana fito da su wanda Qur'anin zai fito filla filla a gane shi da abin da yake magana. Sannan a wannan gurin ne magana akan wato lissafi. Akwai al'adadul usuliya, akwai al'adadul ma'adula biha allafazin akhar. Idan Ƙur'ani ya amfani da al'adadul usuliya, yana nufin wato a ɗauko kaza a haɗa da kaza sai ya ba da kaza. Kamar misali, man tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. So daga al'adadul usuliya ce, ga bakwai ga uku, in ka hada is equal to 10, 10 ta tashi. Wa wa'adana Musa salasina lailatan fa atamamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Kaga an samu lissafi. Amma da izo inda baya son wannan, sai ya amfani da al'adadul ma'adula biha allafazin akhar, sai ce fankihu ma daba lakum minan nisa'i masana Wasu lasa wa ruba. Kaga nan ba a nufin a ɗauko wannan haɗa da wannan su ne ba da wannan, sai a ce za a auri mata tara kenan. Saboda haka tun da izo da al'adadul ma'adula, ba a nufin kaza a haɗa shi da kaza. To irin waɗannan abubuwan su ne wanda a yau musulmi za su fito da su, a fito da su, a kuma kwama da duk wanda ba musulmi ba yana so a tattauna da shi shikenan. Akwai wata rana da muka je Saudi Arabia, an samu wani matashi, shine the youngest professor in the world. An ce shekararsa 25 amma professor ne kuma na lissafi. Sai yake jin shi a ransa kowane mai addini ya zauna da shi sai ya karya shi, kuma sai ya jefa masa shakku. Aka je da shi Saudi Arabia, yana takama da wani ran nan da Allah ikonsa, sai sallar magariba yana cikin university yana tafiya, sai ji ana karatun sallah a mota, sai ya tsaya ce wannan me? Ya ce ya ƙur'ani ne. Sai ce sai ya ga me yi. Da ya je ya gan shi sai ce wannan menene? Sai ce masa ƙur'ani ne. Ya taimar bayani filla filla filla. Sai ce to abin da ya bugi zuciya ta yanzu, mutumin nan bai san zan masa tambaya ba, balle ya tsara amsar. Wannan amsar da yake ba na tabbatar da ƙoƙarinsa take fitowa, ya imani da abin. Ni ma a bani littafin je in karanta. Da ije ya karanta ya karanta, da ya dace ce ya musulunta. Amma mai isa? Sai ce bai taɓa ganin abu mai faɗar gaskiya ba rarrashi ba sai ƙur'ani. Zai faɗi gaskiya kurin ya gaya maka ko kai ko kar kai, in kai amfanin kai ruwan kai za ta shafa. Saboda haka tun da ya samu wannan kawai sai ya karɓa, ce ya musulunta, ya shiga cikin wanda suka musulunta saboda mu'alaja da Alƙur'ani yake wa qadaya ta rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.